Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ga mu da wata sabuwar hanya wanda in dai ka bi ta yadda ya dace za ka samu kuɗi mai yawa ta cikin wannan application na Branch, wanda wasu daga cikin su mun san sun san shi, wasu kuma ba su san shi, wasu kuma sun san shi ba su san amfanin shi ba, sannan wasu sun san amfanin shi amma kuma ba su san wannan sabon promo da aka buɗe a cikin shi wannan Branch ba. Therefore, ku biyo mu domin ku ga yadda za mu samu kuɗi sosai a cikin wannan Branch na application, especially dubawa da za ku ga hanyoyin samun kuɗi online sun yi ƙasa, babu hanyoyin samun kuɗi. Therefore, ga wani sabon hanya wanda in dai za ka bi ta yadda ya dace, a lokaci guda a cikin minti 20 zuwa minti 10 za ka iya samun ₦400. Sannan kuma in dai ka yi inviting na abokinka, shi ma za ka samu ₦400. Therefore, in dai ka bi mu yadda ya dace a hanyar nan, za ka samu kuɗi. Amma fa a ƙa'ida, in dai za ka iya, shine za a musu depositing na 500 a lokacin suka baka 900 na suka yi withdraw na duk gaba ɗaya 900. In kuma ka inviting abokinka, za ka samu kuɗi shi ma a ciki. Therefore, ku biyo mu ku ga yadda muka yi debiting kuma muka samu kuɗi, har kuma zuwa yadda za a yi mu withdraw. Therefore, kai tsaye idan kuka kula za ku ga gashi nan dai muna cikin application ɗin ne, wanda za mu ajiye muku a link ɗin shi a cikin description da kuma comment na farko na wannan bidiyo. A yadda tsarin application ɗin yake shine, kana debiting na 500 ɗin nan, za su sa maka ₦50 for bonus na ka yi debiting na kuɗi a cikin application ɗinsu, wanda hakan zai baka dama ne ka iya recharging na kuɗin ka, ka tura shi bankin inda kake so. Wanda kuma in dai kai applying na shi wannan a invitation code da kake gani a kai, za su baka ₦350 ƙari na promo code, wanda duk abokinka wanda ka tura shi ma za su bashi ₦400 nan da kake gani, sannan kuma kai ma su baka 400 a na shi wannan promo code, wanda hakan zai baka dama in misali ma ba za ka yi wannan ba a invitation ba code ba na waye, za ka iya buɗewa da account ɗin family ku da sauransu, wanda hakan zai baka dama ko mutum huɗu ka buɗewa ka samu ₦2,000 per time. Therefore, ku biyo mu domin ku ga yadda za ka yi. Therefore, yayin da ka buɗe application ɗin kamar yadda kake gani kamar haka, za ka ga inda za ka sa yarenka, yaren da za ka yi amfani da shi, wanda in ka saka yare kai tsaye za ka taɓa continue ne. Kana taɓa continue zai nuna maka a misali ka taɓa rijista ko baka taɓa rijista ba, wanda in kai clicking nan wajen zai nuna maka a kana da new branch zaka buɗe ko kuma a already kana da branch. Kai tsaye to mu ba mu account a ciki, za mu taɓa new branch ne, wanda in kana da account zaka iya taɓa continue. Therefore, zaka yi selecting your country kamar yadda kake gani. In ka taɓa country naka zaka shiga misali select country, za su nuna maka country da suka ba dama domin su yi amfani da wannan application. Za ku ga gashi nan da akwai India, Kenya, Nigeria and Tanzania. To kai tsaye muna Nigeria ne, za mu taɓa Nigeria domin mu yi rijista. Kai tsaye za su nuna mana domin mu yi rijista da Facebook account ne ko kuma da phone number. To a shawarce kai a rijista da your phone number domin za ta fi sauƙi wajen turowa message da kaiwa saƙo. Therefore, za su turo maka OTP code domin ka yi verify, wato ka yi verify na account ɗinka da OTP code guda huɗu, wanda suna turo maka kai tsaye zai wuce kamar haka. Sai ka yi clicking number huɗu a nan domin ita ce PIN ɗinka. Kai tsaye kana yin wannan abu zai buɗe maka ne kamar haka, kamar yadda kake gani, wanda in dai ya buɗe maka ka kusan gama komi insha Allah, account ɗinka har ya buɗe. Abin da ya rage kawai ka yi verification na account ɗinka, ko in ce ka saka information ɗinka ya zamanto kamar kana da bank account a cikin shi wannan application na Branch. Da ya kai tsaye misali za mu taɓa invitation code nan domin ku ga inviting code ɗin da muke muku magana a kai. In dai kuka ɗora shi za su baku wannan ₦350 ɗin. Kai tsaye za ku ga gashi nan yadda invitation code ɗin yake, Usman 7F2H2 shine wannan, shine invitation code. Gashi nan an a ₦350 in ka za ka yi earning na 350 in dai kai invite na friend ɗinka, wanda kai tsaye in za ka saka shi wannan invitation code ɗin, za ka taɓa nan gun ne kamar yadda kuke gani inda aka saka "Enter your promo code", wanda in ka shiga zai nuna maka waje ne kamar haka. Anan za ka taɓa shi wannan promo code ɗin naka, wanda gashi nan za ku gashi nan, "Sorry, an invitation code cannot apply after they complete their first payment deposit." Misali sai ka yi first deposit in dai ka za ka ga sun baka. Ka saka, in ka gama wannan, misali ka ga wannan, sai ka dawo domin ka saka shi wannan information ɗin naka da nake faɗa muku, wanda za ka saka BVN ɗinka ne da date of birth na BVN ɗinka da email naka da kuma a misali gender naka. To abin dubawa shine mutane da yawa ba su san yadda za a yi su a san date of birth na BVN ɗinsu ba. Ana ji ba? BVN, a date of birth na BVN ɗin mutane wasu da yawa ba su sani ba. To kai tsaye za mu ajiye muku yadda za a yi ku samu a date of birth na BVN ɗinku Za mu muku bidiyo a za mu nuna muku yadda za ku samu date of birth na BVN ɗinku a ƙarshen bidiyon nan, wanda in dai ka gama kallo, misali a baka sani ɗin ba, sai ka tsaya domin ka kalli yadda za ka san BVN date of birth na BVN ɗinka. In kuma already ka sani, kai tsaye za ka tafi ne domin ka yi register. Kai tsaye za ka taɓa a information, a misali nan profile ne, domin ganin profile ɗinka ka je ka cike sauran information da suke buƙata. Wanda in ka shiga za ka ga gashi nan sun nuna maka full legal name, date of birth and BVN, email and gender naka. To kai tsaye za ka yi filling na wa'annan abubuwan. Kana filling, inda ka ciccike, za ka taɓa save ne. Wanda in ka taɓa save, za su nuno maka account ɗinka, gashi nan ya yi ready to depositing. Gashi nan za ku ga gashi nan "Start inviting branch at tap at get start". Misali za ka iya fara duk wani abu da za ka yi domin ka samu dama ka buɗe account ɗinka. To kai tsaye za ka zo ka taɓa a fund ɗin nan ne kamar yadda kuke gani, add fund ɗin nan again. Wanda in ka taɓa add fund ɗin nan, za su baka dama domin ka zo ka yi selecting na inda za ka yi funding, misali ka saka kuɗi kenan. In ka yi selecting, za su nuna maka gunda za ka saka a kuɗin. Za ka taɓa misali nan, gashi nan fund with loan ko kuma fund from the account and bonus. Misali kai kuma za ka yi ne domin earning bonus ba dan a loan ba. Kai tsaye za ka taɓa ne domin ka shiga, za ka yi continue kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi continue, za su ce maka, za su turo maka message ne ta wa'annan wuraren a ka yadda ko baka yadda. Already ka taɓa allow domin ta nan za ka na samun information nasu. To kai tsaye za su nuno maka waje ne kamar yadda kuke gani, debit card ko kuma bank transfer. To ka taɓa bank transfer domin zai fi sauƙi ka musu transfer. Za su nuno maka bankin da suke so ka musu transfer, ga account number, ga kuma sunan banki. Za ka je domin ka musu transfer na wannan 500. Gashi nan kuka duba za ku gashi nan mun zo musu a inda muka musu a depositing. Gashi nan za ku ga "Send money to branch" and gashi nan Ibrahim Usman please. Gashi nan da yadda za ku saka kuɗi dai a banki, wanda kana yin depositing din za ka gashi nan account ɗinka ya zo 550 ɗin da in faɗa muku ta farko, ga ta nan ta zama ready a ciki. Kuka duba za ku ga 550 nan ta farko ta zama ready a ciki. Sai kuma ka je ka wannan wajen da muka faɗa maka na can baya inda za ka saka a baka 350, domin ga nan ka depositing na 500. Yanzu abin da ya rage, ka je ka ɗauko shi wannan promo code ɗin da kuke gani, a referring code ɗin nan, invitation code ɗin nan, ga nan Usman 7F2H2, sai ka saka shi a nan wajen. Kana ɗauko shi misali haka, ko ka yi kwafi nashi a letter zo misali, gashi nan zaka iya kwafar shi, sai ka zo ka taɓa enter promo code ɗin nan da kake gani. Kana taɓa enter promo code, sai ka zo ka nan, sai ka saka, sai ka zo ka nan promo code, promotion code, sai ka yi apply nashi, ka rubuta shi, sai kuma ka taɓa apply. Kana taɓa apply, za ka ga gashi nan misali kamar yadda kuke gani, kuɗin yana ₦550. Gashi nan yana ₦550 da muka saka shi, shi kuɗin sai suka ce mana "You have successful applied your promotion code." Gashi nan za ku ga sun ce yayi successful, mun yi apply nashi kenan. To kai tsaye za ku ga gashi nan ya nuna mana a 90, wato 350 ta ƙara a cikin account ɗin. Gashi nan ku duba za ku ga gashi nan referral code 350, gashi nan wallet bonus ₦50 ɗin da ta hau ta kan 500 ɗin mu. Wanda to a hakan kai tsaye za mu iya withdraw na kuɗin mu. In kuma za mu tsaya mu yi inviting ne domin withdraw ko bayan airtime da sauransu, duk za mu iya ta cikin wannan application. To insha Allah a nan ƙarshen bidiyon mu yake. Da ga wanda bai san BVN ɗin shi ba, date of birth na BVN ɗin shi, zai iya tsayawa domin ya ga yadda za a yi ka san a date of birth na BVN ɗinka. To
A duk wanda yake son duba a date of birth na BVN ɗin shi, ku kalli wannan bidiyo a domin a shi za ku ga yadda za ku yi. Kai tsaye za mu ajiye muku a link ɗin da za ku shigo NIRSAL a microfinance a cikin description da comment na farko na wannan bidiyo, wanda da shi ne za ku samu dama ku shigo nan wajen da kuke gani. Wanda kana shigowa zai nuna ma nan wajen ne, ka taɓa new ɗin da kuke gani, gashi nan new. Da kuka yi click new, wannan a shuɗin a shading ɗin ya fito, sai ka taɓa a nan inda aka saka next. Kai tsaye kana taɓa next, zai nuna maka a select option, misali letter zoom, gashi nan haka mun saka option, mun saka continue, gashi nan sai ka saka next kamar yadda kake gani. Kana saka next, abin da zai fara nuna maka shine inda zaka rubuta BVN ɗin naka, wanda kana rubuta BVN ɗinka, duk wani details na BVN ɗinka zai fito ne kamar yadda kuke gani. Bari mu saka wannan BVN ɗin. Mun saka BVN, mun yi. To already wannan BVN ta kasance exist ne, amma in dai kai kayi, insha Allah zai wuce direct a lokacin ka samu date of birth ɗinka da sauran information na BVN ɗinka. Duk wani abu da kake buƙata kan information na BVN ɗinka za ka samu in dai ka bi wannan hanya. Mun gode.